Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa. Na marubuciya Binta Umar Abbali. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel. Wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Cikin wani irin yanayi ya ce, zauna ki rabu da shi, duk inda ya je zai dawo da ƙafafuwansa. Gwiwoyinta ne suka yi sanyi, ta koma ta zauna inda ta tashi. Cikin wani irin yanayi na damuwa ta ce, ina so ka faɗa min abin da ka rubuta masa jikin takardar ɗazu, wanda ya sanya shi dawo maka da dukkanin abin da ka mallaka masa. Kuma na ji yana wasu maganganu wanda suke nuni mun tabbas kai ne ka bashi umarnin aikata abin da ya yi yanzu. Profesa ya rufe idonsa ya rub yana jin Momi na magana yi mata shiru. Zuciyarsa sai harbawa take yi. Sam bai taɓa tsammanin Hafiz ɗin zai yi zuciya irin haka ba. To amma babu komai, ya san duk inda ya je dole zai dawo. Shi dai fatansa Allah ya tashi kafaɗinsa ya ci gaba da gudanar da harkokinsa. Momi na shirin sake wata maganar ma'aikatan kamfaninsa suka shigo. Su kusan 10. Dama sukan zo duba shi kusan kullum idan sun tashi daga aiki. Ganin yadda jikinsa ya sauƙi ya sanya hankalinsu duka ya kwanta, suka gaishe shi. Kana suka yi min sallama suka tafi. Momi bacin ran abin da Profesa yake mata ya sa ta miƙe daga kusa da shi. Hanyar fita daga ɗakin ta nufa, ya bi ta da ido har ta buɗe ƙofar ta fice daga ɗakin. Asiya da Farhana jikinsu duk ya yi sanyi. Suka bi bayan ta suka bari shi kaɗai a ɗakin. Hakan ya tayar masa da hankali sosai don ya hangi damuwa da tashin hankali a tare da su. Rufe idanuwansa yana tunanin rayuwar wai gudan jininsa shine ya aikata wannan mummunan aikin. Astaghfirullah, ya jima yana jimanta al'amarin kafin ya girgiza kansa. Wannan hukuncin da ya yanke akan Hafiz ɗin a ganinsa shine daidai. Don matuƙar yana ganin girmawarsa a kusa da shi, zuciyarsa za ta iya bugawa. Gwara ya yi nesa da shi, hakan zai fi kafin zuciyarsa ta yi sanyi. Mami zama ta kan wata doguwar kujera ta ɗauko wayar ta soma kiran wayar Hafiz ɗin. Lokacin yana airport, dab suke da shiga jirgin ya ga kiranta. Kasa ɗaga yayi don baya so ta karya masa da zuciya. Ya dinga kallon wayar tana ta ringin tana katsewa. Mami sai da ta kira shi kusan sau 7 bai ɗauka ba. Jiki a sanye ta shiga bin sa Asiya da kallo tana girgiza kanta. Ƙwalla ta taru a kwarmin idonta. Rungume ta Farhana ce tana kuka. Ta ce, Momi gaskiya daɗi baya kyauta wani lokaci. Yaya Hafiz ya aikata laifi, ya amsa laifinsa kuma ya tuba ga Allah, ya yi kuka, ya yi nadamar abin da ya yi. To me yasa daɗi zai dinga kyamarsa yana kyararsa? Idan zargin da nake yi ya tabbata haka ne, daɗi ya kori Yaya Hafiz daga gidan shi, ni ma to sai na bar gidan, tunda ni da shi duk ɗaya ne. Ina yake so ya je wanda ya fi gidansa? Shin wani hali yake so ya shiga? Ya ƙwace komai nasa sannan ya kore shi. Ai Allah ma muna yi mishi laifi ya ƙura, ballantana wani ɗan adam. A da ina jin haushin Yaya Hafiz ganin kamar yana so ya ja mana abin kunya a zuri'ar mu. To kuma da na zauna ne nazari sai na fahimci cewa ƙaddara ce duka ta afka musu da shi da Ummu da kuma abokanansa. Kamata ya a tausaya musu a ja su a jiki ba a dinga kyararsu ba. Mami ta ce, Farhana yi shiru da bakinki, ni ma wannan karan haƙuri na ya ƙare. Dole ne na fito na nuna mishi ɓacin raina, saboda duk wata masifa da Hafiz ya shiga da sa hannun shi, amma baya duba gaba ɗaya shi ba shi da uzuri a rayuwa. Yanzu za mu bari ya samu sauƙi kamar yadda muke buƙata, ni kuma zan shigar masa da ƙorafina. Hafiz kuma dukkanin ku kwantar da hankali, insha Allahu ba zai taɓe ba matuƙar ya riƙe Allah a zuciyarsa. Addu'a ta a gare shi za ta zame mashi garkuwa insha Allahu. Ajiyar zuciya suka sauke, Asiya ta ce, ni ma dai wannan karan na ga rashin haƙurin daɗi. Wallahi irin wannan ana jawo mutum a jiki ne a nuna masa illar abin da ya yi. Mummy ina tsoro kada damuwa ta sa shi ya koma gidan jiya. Mummy ta ce insha Allahu haka ba za ta faru ba. Hafiz ba zai sake bijirewa dokokin Ubangiji ba. Wayar ta ce ta shiga ringin tana dubawa ta ga shi ne. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali ta ce, Hafiz kana ina? Yana zaune kan kujerar jirgi yana gyara belt. Ya ce, Momi gani a jirgin Lagos zan nufa. Ta ce, baka faɗa min abin da ke da akwai ba, amma na fahimci dangane da yanayin kalamanka. Ina so ka zama kintsatse, ka nemi na kanka, ka kuma ci gaba da neman afuwar Ubangiji. Insha Allahu zai yafe maka kurakuranka. Ni kuma zan ci gaba da yi maka addu'ar samun nasara a rayuwa.
Wani irin sanyi ne ya ziyarce shi. Ya ce, "Momi, na gode sosai da addu'arki a gare ni. Ina fatan wannan abun ba zai sanya miki damuwa ba kamar yadda kika ce zaki na min addu'a. To ki ci gaba da yi, ni kuma insha Allahu zan baki mamaki." Ta ce, "Insha Allahu my son, amma ka sani wannan karan sai na nuna wa daɗin kurakuransa, dan ba kai kaɗai ba ne mai laifi, babu shakka haƙuri na ya ƙare akan wannan al'amari." Ya ce, "Momi, ki ƙyale shi dan Allah, ba na so ku zo kuna rigima. Kin san dai halinsa da saurin ɗaukar zafi. Gashi kuma ba cikakkiyar lafiya gare shi ba, ki ƙyale shi. Ni na ji zan ci gaba da zama mai laifi a gurinsa, fata na kawai Ubangiji ya karɓi tubana." Murmushi ta mai ciwo ta ce, "Ƙarshe in na yi masa magana da ce na tafi gidanmu, to ni kuma na yi alƙawarin idan na yi masa maganar ya min wannan furucin, to ba zan tafi ba sai dai da takardata." Hafiz ya ce, "Momi, ban san ki da wannan halin ba. Ni ba na so ku samu saɓani da ke da shi, don girman Allah momi ki ci gaba da haƙuri da halinsa. Da kansa zai yi nadamar abin da ya aikata." Ajiyar zuciya ta sauke tana girgiza kanta. Ya ce, "Momi, bari na kashe waya, jirgi zai tashi, insha Allahu da na sauka zan kira ki." Ta ce, "Allah ya sauke ku lafiya kuma baka nasara a rayuwarka." Ya amsa da amin yana kashe wayar. To wannan wayar da suka yi ta sanya dukkaninsu hankalinsu ya kwanta, sun daina tunanin wani abu, tunda suna da tabbacin inda ya nufa. Farhana da Asiya gida suka koma domin yin wanka da ɗauko kayan sawarsu. Da yake Asiya sun gama jarabawa suna jiran result. Ita kuma Farhana malamai sun tafi yajin aiki. Wannan dalilin ya sanya ake zaman jinyar da su a asibitin. Hafiz tun a jirgi ya kira wayar tsohon abokin shi Mubarak wanda suka yi karatu tare a Amerika, ya shaida masa zuwansa. Mubarak ya ji daɗi sosai da jin cewar Hafiz ɗin zai baƙunce shi. A take ya shaida matarsa ta shiga kicin ta soma shirya abincin tarbar baki domin dai yana da babban baƙo. Mubarak ɗan Bauchi ne, shi kuma Hafiz ɗan Kano ne. Sun haɗu gurin karatunsu na injiniyarin a can Amerika. Sun yi abota sosai da sosai kamar ba za su rabu ba. To tunda suka kammala karatun kowa ya koma garinsa sai zumuncin ya yi sanyi. Sai dai jefi-jefi suna haɗuwa a waya su gaisa. Bayan dawowarsa ne ya haɗu da Huzaifa a gurin yawace-yawacensa na dare. To saboda yanayin ɗabi'unsu ya zo ɗaya ya sanya lokaci ƙanƙani suka shaƙu da juna. Daga sannan Hafiz ya manta da Mubarak a ganinsa tunda ya samu wasu abokan shi kenan. Sai yanzu da wannan masifar ta same shi ya tuna da shi. Mubarak na zaune a Lagos tare da iyalansa, matarsa Maryam da 'ya'yansa biyu Husna da Salma. Mubarak na aiki a wani babban kamfanin sarrafa ƙarafuna domin mai da su abubuwan da suka dace, wanda jama'a ke amfani da su yau da gobe, kamar irin su kayan gyaran kekunan ɗinki da na mota da mashin da sauransu. Babban kamfani ne da ya shahara yake fitar da kaya masu kyau da inganci. To kasancewar Mubarak na da ƙwazo da kuma basira ya sanya kamfanin ke ji da shi matuƙa. Yana da ƙaton gidansa mai cike da abubuwan more rayuwa. Motocinsa uku masu tsadar gaske. Alhamdulillah Allah ya bashi komai na duniya sai dai ya nemi lahira kuma. Da kansa ya je airport ya ɗauko Hafiz ɗin a motarsa. Hafiz ya dinga kallonsa yana girgiza kansa. Mubarak yana driving yana ƙyalƙyalewa da dariya. Ya ce, "Wayya ne na ga sai kallo na kake yi kana girgiza kanka, ko na canja kamanni ne?" Murmushi ya ɗan shafa siririn sajensa ya ce, "Ka canja mana sosai ma abokina, domin a sanin da ne maka shekarun da suka gabata baka kai haka ƙiba ba, amma dubi wuyanka yadda ya tara nama, gaskiya ka samu lafiya." Mubarak ya sa dariya ce, "Haba dai, godiyar Allah ce kawai, babu wani lafiya da na samu, kullum muna fama da ƙarafuna." Murmushi Hafiz ya ce, "Kai ba za ka gani ba dama, amma magana ta da gaskiya a cikinta, babu wasa wallahi." Murmushi Mubarak ya ci gaba da driving ɗinsa. Motar ta yi shiru na minti 2. Ya ce, "Wai yanzu wani guri kake aiki ne? Ko har yanzu kana nan kana aiki a ƙarƙashin mahaifinka?" Hafiz ya ɗan dage gidansa nutse ya ce, "I, har yanzu ina aiki a kamfanin mahaifina. Amma kuma yanzu ganinka ya sanya na fara sha'awar tsaya da ƙafafuwana." Mubarak ya washe baki ya ce, "Alhamdulillah. Wallahi dama kamfanin da nake aiki na neman zaƙaƙuri mai fasaha da kuma azamar aiki kamar ka. Don haka kaya ne kawai ya tsinke a gindin kaba." Hafiz furta kalmar hamdala ya a cikin zuciyarsa, a fili kuwa cewa i, shi yasa ai na taho da shiri na, dan duk wasu takarduna da ka sani na taho da su. Mubarak ya bashi hannu suka tafa yana murmushi ya ce, "Ka burge ni abokina. Ina son ganin mai zuciya irin ka.
Insha Allah gobe tare za mu tafi kamfanin da kai domin su ga irin babban kamun da na yi musu. Hafiz ya sa dariya yana faɗin, wato har yanzu kana nan da barkwancinka ko? Wane irin kamu sai ka ce wani abu, ni fa dan koyo ne. Mubarak ya ce barkwanci da wasa da dariya sai wanda ya karu. Na haka nake yini da wasa da yarana duk ranar da bani da aiki. Hafiz ya kalle shi a nutse ya ce yanzu yaranka nawa? Yana murmushi ya ce su biyu ne. Duk mata ne, Husna da Salma. Jijjiga kansa ya yi shiru yana tunanin abin da ya faru da rayuwarsa. Mubarak ya ce ai kai alamu sun nuna ma baka yi aure ba. Yar dariya ya ce ashe ana gane mai aure da mara aure ko? Mubarak ya ce ƙwarai kuwa ana ganewa sosai, na san halinka da son matan tsiya. Tun muna Amerika idonka kan kowace irin mace. Na san da kana da aure babu abin da zai hana ka zuwa da matarka ko dan ta ɗauke maka kewa. Hafiz ya kai wa kafaɗarsa duka yana ɗan ɓata rai. Ya ce wato samun ido kake ashe har ka san yanayi na da irin abin da nake yi ko? Mubarak ya dariya yana kallon shi. Murmushi ya ce zan baka mamaki kuwa don ni yanzu ba mace bace a gabana. Tsayin wata 4 da sati 2 da yin aure na, amma hakan bai sa na yi tunanin tahowa da matata ba. Duk da kasancewarta amarya, kaga wannan zai nuna maka cewar yanzu babu mace a gabana. Mubarak ya shiga girgiza kansa ya ce Allah ya sanya alkhairi abokina, amma kuma ina mai tabbatar maka da cewar da kaga ka samu nutsuwar da kake buƙata to zaka fara tunanin ɗauko matarka. Hafiz ya ɗan taɓe bakinsa ya ce to Allah ya sa na samu nutsuwa irin taka, dan ni yanzu ba ƙaramin burge ni kai ba, ganin kana cikin walwala kai da iyalanka da kuma yaranka. Na wannan hirar tasu suka isa gidan Mubarak. Hafiz ya dinga bin gidan da kallo, babu shakka Mubarak Allah ya yi masa arziki wanda kowa yake son samun irin shi. Mubarak ne ya jagorance suka shiga falon gidan. Firdausu matarsa da yaranta suna zaune kan kujera cikin ado mai ɗaukar hankali. Mubarak ya nuna mishi gurin zama haɗe da faɗin bismillah zauna. Hafiz ya zauna a nutse yana kallon family ɗin abokin nasa. Sosai suka burge shi sai ya ji shi ma yana buƙatar kyawawan yara irin na Mubarak. Firdausu ta miƙe tsaye fuskar ta ɗauke da murmushi. Ta ce sannu da zuwa babban abokinmu. Yau tun safe Mubarak ya rikita min gida ya hana ni zama duk dan saboda zuwanka. Saboda haka sai ka taso mu je gurin cin abinci. Mubarak ya kalli Hafiz yana dariya ya ce ka dai ji da bakinka ko? Ka san da cewar kana da muhimmanci a tare da ni. Hafiz ya miƙe tsaye yana murmushi haɗe da kamo hannun Husna da ke kusa da shi. Ya ce na gode ƙwarai da gaske madam. Tabbas mijinki bai yi miki ƙarya ba, ba shi da abokin da ya wuce ni, ni ne na watsar da shi. Amma insha Allah yanzu abotar da za mu yi sai ta fi ta da ƙarko. Firdausu na murmushi ta wuce dani tana faɗin to alhamdulillahi Allah ya ƙara muku zumunci. Suka amsa da amin kana suka jera a tare. Komai a shirye cikin tsafta da nutsuwa Firdausu ta shirya musu abincin kusan kala 4 ga uban lemuka da ta haɗa musu. Hafiz ya dinga kallon ta tana burge shi, tabbas abokinsa ya yi sa'ar mata. Kuma daga gani yar gidan mutunci ce ba irin Safina da Fadila ba, matan abokansa na baya. A take ya ji zamantakewar aure da iyalansa Mubarak ta burge sun ba shi sha'awa sosai. To ta yaya zai iya ɗauko Asiya su yi rayuwar aure da ita a wannan wajen bayan ga sharaɗin da mahaifinsa ya gindaya masa a kanta na ya sake ta. Ita ce matarsa, ita ya kamata ta ba shi goyon baya gami da gudunmawa. Amma ya lura kamar ma tana farin ciki ne da hakan. Kwata-kwata bata nuna damuwarta kan irin yanayin rayuwar da yake ciki ba. Ya lura ita ma ta fi so ya sake ta. Tabbas dole ne ya nema kansa mafita tun kafin wani ciwon ya kama shi. Hafiz abinci ya ci sosai irin wanda ya kwana biyu bai ci abinci ba. Bayan sun kammala, Mubarak da kansa ya raka shi masaukinsa da ke bayan gidan. Keɓantaccen wuri ne da aka tanade shi don saukar baƙi. Komai na buƙata akwai a cikin ɗakin. Mubarak ya ajiye mishi jakar kayansa da faɗin ka yi wanka ka huta, abokina, an jima zan shigo insha Allah. Yana ƙoƙarin kwance agogon hannunsa ya ce na gode ƙwarai Mubarak, Allah ya bar zumunci. Mubarak na murmushi ya ce haba ai babu kalmar godiya a tsakanina da kai. Hafiz ni da kai ‘yan uwa ne. Hafiz ya bi shi da kallo yayin da yake ƙoƙarin fita. Girgiza kansa yana godiya ga Allah da ya ba shi aboki mai hankali. Tabbas da irin su Mubarak ya dace ya ci gaba da abota ba irin su Huzaifa ba wanda za su jefa mutum zuwa ga halaka. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Habib nake cewa a yi saurare lafiya.